من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala wani ɗan gajeren jawabi ne nake ɗauke da shi da kuma wani saƙo mai muhimmanci. Musamman wannan saƙon zai tafi kai tsaye zuwa ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khassatan Tijjanawa, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu, almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yan faida almajiran Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Abubuwa suna ta ɗan faruwa kwanan nan wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya ba mu sabati, ya tabbatar da digadigan mu akan daidai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka tarar da magabata suna kai na bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da soyayyarsa da ƙaunansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi datar da mu akan wannan. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da mu kar ƙafan mu ta samu zamiya. Abin da yasa zan ɗan yi wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala, bidiyo ne a gurguje wanda yake ɗauke da nasiha insha Allah, nasiha, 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 nasiha zuwa ga wani bawan Allah wanda lokacin da muke karatu akan cikin Jawahirul Ma'ani na yi ishara, musamman ni na yi ishara zuwa ga kansa da hazzarar da ‘yan uwa Tijjanawa su lura da shi cewan ba Tijjani ba ne, kura ne da fatar akuya, ko kura ake cewa kura ce da fatar akuya a cikin mu Tijjanawa. Alhamdulillahi, almajiran Shehu Tijjani, Allah ya muku wani arziki mai girman gaske. Allah ya muku arziki mai girman gaske. Turare ne ku, duk lokacin da aka ji ƙanshin ku to kowa neman ku yake yi ta kowane hali. Akwai wanda zai neme ku saboda Allah, akwai wanda zai neme ku kuma ta hanyar sane, yana son ya sane ku ya dawo da ku cikin aljihunsa saboda ya tabbatar da ingancin ku da nagartan ku. Wannan yaƙini ne. Kowace firƙa yanzu a ƙasar nan, ka iya cewa da Afirka, ba su da gurin da suke son su ga sun farauci waɗanda suke ganin za su iya farauta sai a cikin almajiran Shehu Tijjani da almajiran Shehu Ibrahim. Wannan in yana shaida akan wani abu, yana shaida akan nagartanku, saboda alhamdulillahi ku kun wadata, ba kwa baran ku farauto wani sai ta hanyar gaskiya, ta hanyar nuna masa, ta yanda in ya bi abin da kuka nuna masa to gaskiya ya bi, ba ku kuka bi ba, ba ku ya bi ba. Amma wasu kuma kullum ƙoƙari suke su ga sun farauto ku. So mun yi ishara zuwa ga wani mutum a wancan karatun a Zaria, wanda duk wanda yake bin al'amura da basira da tunani da hangen ya kamata da sauraron magana ya ji ta, ya san mashiganta da mafitanta, me ake nufi, saboda al'isharatu takfil aqil. Wannan mutumin ka san ba Batijjani ba ne, ko da yana rantsi maka da Allah shi Batijjani ne, aikinsa a aikace yana ƙaryata shi, ba Batijjani ba ne, ba ɗan faida Shehu Ibrahim ba ne. Zabarinku yake so yayi, ya kwashi ƙafanku ta wani waje ya kai ku gurin da ba nan ake son a gan ku ba, ba nan Annabi yake son ya gan ku ba, ba nan Shehu Tijjani yake son ya gan ku ba, ba nan Shehu Ibrahim yake so ya gan ku ba. Amma ta yaya zai yi wannan? Sai in ya gwada muku shi naku ne, sai ya shigo cikin gida ya yi muku ɓarna. So mun ɗan yi ishara a kansa, yana zaune a Zaria, wanda muka ce wannan mutumin ba Batijjani ba ne. So alhamdulillah, wannan isharan da muka yi, duk da ya yi ta kira, yana kiran wasu kan su yi mun magana, su yi kaza, ba zagi ba cin mutunci, nasiha ce da kuma gyara kayanka bai zaman so sauke mu raba ba. In zai zamana za mu ga waɗansu abubuwa suna faruwa irin waɗannan abubuwan mu yi shiru, amanar da Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da Allah ya haska mana, mun zamanto munafukai, mun zamanto maƙaryata. Wajibi mun ga abin da ba daidai ba Ɗan uwanmu zai shiga cikin halaka, ƴan uwanmu za su shiga cikin halaka, mu jawo su, mu gwada musu wannan hanyar da suka bi ba daidai ba ne. Kuma kai ma muna yi maka nasiha, da sunan nasiha, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi, tallahi, ina rantse muku da Allah, inda yau zuciyata za ta ɗarsa min, iyazan billahi, izala akan daidai take, a'udhu billahi, Allah ya tsare, zuciyata ta ɗarsa min in gamsu da haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan fito in faɗa ƙarara, zan tafi da su akan haka. In yau zuciyata za ta ɗarsa min shi'a ta fi Tijjaniya, billahi allazi, ƙarara zan fito in faɗa, ba wani rara gefe. Addinin nan Allah ake wa, addinin nan Allah ake wa. Dole ne mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗora masa na da ya bashi aron kunnuwa na masu saurarensa da zukata da za su fahimce shi, ya fahimci zai iya tsayawa a gaban Allah. Duk abin da za ka faɗa ka tabbatar an tsayar da kai a gaban Allah haka kake, cikinka da wajenka. Ba ma da'awan ikhlasi, ba ma cewa mu mun fi kowa daidai, amma dai muna roƙon Allah, Allah ya ɗora mu akan daidai ɗin, ya ba mu kwatantawa abin da yake zuciyarmu ya zama da shi ne a bakinmu. Allah ya ba mu wannan ikhlasin, abin da yake zuciyarmu ya zama shi ne a bakinmu, domin al-ikhlasu shay'un sabul manali. So bayan wannan nasiha da aka yi masa cewa shi ba batijjani ba ne, abubuwa sun yi ta fitowa, yana magana ɗaya nan ɗaya bayan nan ɗaya, ya yi maganganu da yawa haka, na kan yi dariya, saboda in ya yi maganan wani sai ka rasa to me zaka ce, sai ka rasa me zaka ce, saboda to ai ba karatu ba ne. Sannan kuma mustawansa a karatun, in ma a karatun ne ya kai a kula shi, wannan shine magana. To Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Ɗazu ina zaune sai na ga ɗan uwa Imam Junaidu, Malam Junaidu ya turo min wani bidiyon sa, ya ce kaga ga abin da mutumin naka yake ta yi. To nasiha da zan fara yi na farko, ina baka shawara, ina baka shawara, Malam Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, a dai Zaria ina ba da shawara, bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. Da gaske muke yin abinmu, ba da wasa muke yi ba, da gaske muke yi. Yanda ka gan mun nan, abin da muke ji a zuciyarmu ɗar ba ma yi na haka muke so mu tashi a gaban Allah. In ka yi karatu ka shigo filin daga, in baka yi karatu ba ka ja gefe. Ina maka nasiha, ina maka nasiha. Ƙarya ne da duk yanda za a bokare a je a dawo, a je a dawo, in ka zo mana da abin da ba Tijjaniya ba sai mun faɗa ba Tijjaniya ba ne. Kowaye wannan? Allah bai yi ruwan tsaronka ba, la a ilimi, la a karatu, la a kuɗi, la a komai, kai ba koman komai ba ne. So faɗar da kake so ka ɗauko tafi ƙarfinka, amma in ka ce za ka ɗiga tari sai mu sake maka ƙota. Ya faɗan tafi ƙarfinka. To amma ba na ƙwai sai da zakara, duk maganganun da ya yi na ɗan tattaro wasu kaɗan, iya wannan maganganun. Duk abin da ya yi a baya na kawar da kai, saboda da ban taɓo ba, da mun na taɓa yin nasiha. To amma abubuwan da ya ɗan faɗa yanzu zan sa wasu, sannan kuma in yi mai ishara da nasiha da ma gargaɗi, in kaga dama ka kira shi kowanne. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya ba mu sabati, ya ba mu ƙarfin imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ƴan uwa Tijjanawa, Allah ya kare ku daga dukkan sharrin masu sharri, da mu da ku gaba ɗaya, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina so ƴan uwa su saurari wannan jawabin nasa wanda gashi ya fara yi, zai fara yi yanzu, wanda na yi abin nan. Ina so da Allah jama'a ku saurara.
Waɗanda ashe aka samu suna ta maganganu a kaina, irin magana akan cewa ni ba Tijjani ne, a ba Tijjani ba, a an yi kaza, a an yi kaza. To irin waɗannan abin dariya a kai shine marigayi Alhaji Mamman Shata a waƙar da yake Masardauna yana wata waƙa yana cewa in za ka yi sallah, mutum in zai sallah ya yi domin kai ne, in baya ya bari dan kai ne. Ya ce amma Ahmadu sai an ɗauka mashan kakanka.
Ma'ana in mutum zai yi sallah ya yi, in ma zai daina ya daina, amma dai in kai sallah to akwai kamashin da za a ɗaukar wa manzon Allah a cikin sallarka. An gane Hausa? Domin shi manzon Allah ai shine asalul khair ko da gurin shi aka samu. To mu ba ma shakka kuma ba ma jin nauyi, ba ma kunyar a ko ina mu ce in ka cire manzon Allah a daraja to babu wanda yake daraja Ahlul Bait, ko ka so ko ka ki, ko ka so ko ka ki. In za ka yi Tijjaniya ka yi Tijjaniya, in ba za ka yi Tijjaniya ba ka batta. Amma in ka zauna kai wazifa to akwai ladan kakannin mu a ciki sai an ba su. Mu ko baka isa ka ce in mun yi wani abu za a cire a ba kakannin ka lada ba, ko akwai? Yawwa, amma mu mun san in za ka yi sallah ko za ka yi wazifa ko za ka yi zikirin safe ko me za ka yi, wallahi akwai kamashin kakannin mu a ciki sai an cire. Ko muna faɗa a ko ina ba ma shakka akan wannan.
To, ‘yan uwa, kun ji bidiyonsa na farko, ya ce akwai wasu wanda aka ce suna ta maganganu a kansa. To an yaudare ka, ba wasu wanda suke ta maganganu a kanka, ai baka da ma'aunin da za a yi ta magana a kanka. To ai magana a kanka a karatu, sai dai in ka bata kawai a gyara maka, ka ce akwai wanda suka yi ta maka gyare-gyare, wannan kan na yadda. Amma to ai ta magana akan ka me, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, ba wani wanda suke magana, ishara ake yi wa tijjanawa da kuma waɗanda suke ganin kawai duk wanda ya sa mic a gabansa ya zama malami, su fahimta ba kowa ba ne yake zamantowa malami. Sannan sai ya bige maganan da yake cewa wannan ko kana Tijjaniya ko kaso ko kaki, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kaman alul baiti. Wannan gaskiya ne. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya irin alul baiti, la a cikin sahabbai, la a cikin wanda suka zo kasan sahabbai da sauransu. Bayan manzo Allah baya irin alul baiti. To amma kaman al'ada ne da kuka sani ga wanda bai iya magana ba, kun san ɓadda kafa a wajen faɗa. Kafin ka shigo filin dagan mun fi ka iya gane faɗa, mun san faɗa. Lokacin da mutum ya rasa yanda zai yi in ya fahimci an gano ƙaryarsa, sai ya ƙirƙiri wata ƙarya sai ya jingina wa khasum ɗinsa, abokin faɗansa, ta yanda in ya tashi sai ya dinga dukan wannan ƙaryan da ya jingina wa abokin faɗansa, sai ya mai da ya naɗa maka irin da yanda mawaƙa suke yi da karuwai. Ka san mawaƙi ne yanzu haka kawai daga faran sabon fara waƙa zai zauna, maƙiyana ba yanda kuka isa ku yi da ni, na yi gaba kun yi ƙasa, na sama ya yi kaza. Waye maƙiyan? Ba maƙiyan. Irin al'adan maƙiya haka karuwai zaka ga suna irin wannan magana, suna nuna kaman suna da wani maƙiya amma ba wani maƙiya. Amma ba haka ba, dama akwai wani Tijjaniya, akwai wani batijjanan da yake da ɗar cewan bayan Annabi sai alul baiti, sannan da sauran shugabannin musahabbai. To ka ƙara abu uku ne in kana so mu tafi tare, abu uku ne: Annabi sallallahu alaihi wasallam, alul baiti, bayan alul baiti sannan kuma sai ka ce sahabban Annabi, sai ka shigo da su, zuro da su. A nan faɗan mu take da duk wani wanda kuka ga yana da'awan alul baiti ko yana wani abu, in kun ga mun yi faɗa da shi ku rantse abu ɗaya ne ba na biyu, sahabbai. Mun ga za a yi mana dodorudu sai mu ƙi, saboda ga diwanin Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, duk yanda Shehu zaka ji ya ce alaihi salatullahi summa salamuhu wa alin wa ashabin, da iyalan Annabi da sahabban Annabi duka mu muke tafiya. Daga Annabi sai iyalan gidansa sai sahabbansa. Wannan kan in ka taho mana da shi fa ni'ima, ya marhaban ya lale. Eh, in ka zo da wannan ya marhaban ya lale. Amma ka zo ka fake mana da soyayya alal baiti, almajiran manzon Allah ka soke su, a ƙarya ka ta sha ƙarya, kuma da sunan Tijjaniya, kuma mu zira maka ido. Waye haife ka? Waye tarbiyantar da kai? Waye jagoran ka? Ba a yi ka ba Allah. Wannan ba a yi kowaye ba, Allah bai ruwan tsaron ka ba. Ballantana in an ɗauke ka an jijjige ka, ba komai a ciki sai fanko sai shirme. Yanda zan ba da misali yanzu. Magana ta biyu a cikin wannan bidiyon nasa, in kun lura da yanda ya hara, ba alal baitin ba ne manufarsa, ƙarya yake wallahi, ba alal baitin ba ne, kansa yake so ya yaba da cewan in ka yi sallah dole sai mu an ba wa kakanninmu, ma'ana kaga yana so ya jingina wa kansa shariftaka. To ala iyalin mu ba kyama muke ba, falala Allah tana da yawa, zai iya yiwuwa ka zamanto sharifin, amma tambaya ta ina ka zama sharifin? Ta ina? Shine tambaya.
Nan ne za mu ƙure maka gudu cur, kuma sai ka tsaya. A garin Zaria kana nan a zaune, fusakunka ga bulallaki ga bille da sauransu a cikin Ahlul Baiti. Suwaye masu irin wannan? Haka kurum yanzu Ahlul Baiti, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai rauninsu ya kai a cikin musulmi mutum yana tsarkin Ahlul Baiti da girmansu, wai ba a iya kallo mutum kawai sai ya taso, ka san iyayensa, ka san kakanninsa, ka san anguwansa, ka san tarihinsa, ka san waye, lokaci ɗaya kawai ya sha kuninsa ya zo ya ce shi Ahlul Baiti ne. Saboda Allah, ba muna korewa akwai su ba, akwai su na gaskiyan, akwai su da yawa suna nan. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su. Kuma inda mun biye irin wannan da'awan, mu ma da yanzu gagan mu da rawani, da yanda muka shige ana ya sharu ya sharu, kinta muka yi saboda mu muna son mu zamanto gaskiya. Babu nasaba mafi tsarki irin Annabi, da Allah zai sa mu zamanto daga cikin nasabarsa, wannan shine mafi cikan alfahari. Amma da babu zamanto haka ba, mun yadda mu kasance masu hidima wa ƙuran Alul Baiti, takalmin Alul Baiti, mun yadda mu kasance masu son su da yi musu hidima. Mu a wajen mu wannan ba kaskanci ba ne. Hidima wa Alul Baiti, hidimta musu, hidimta musu, hidimta wa iyalan Annabi da jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mu ba kaskanci ba ne. Amma mun kifa ƙaryan wani ƙazami haka kawai ka ɗauko kanka ka kasa fahimtar cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti wa yutahhirakum tatheera. Ka kasa fahimtar wannan, ka dinga jingina wa kanka da ƙazantanka da komai, ka dinga nuna wai kai sharifai ne, wani an yi sallah akwai ladan kakannin. Ƙarya ne. A sallan da muke yi ban ga an rubuta akwai wasu iyaye da suka fito daga Zaria wanda ake sa mana ake kai ladan sallan mu cikin asusun su ba. Ƙarya kake. Ina wannan yaran kake so? An maka nasiha ka ƙi ka karɓa, ka buɗe ƙofa, zaka sha mamaki wallahi. Ahlul Baiti ba abun wasa ba ne, ba mu ɗauke su da wasa ba, sam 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 sam, ko da wasa. Ba wani wanda zai kawo mana wasa a jikin Ahlul Baiti. Kokon zuciyarmu ne, rumfar duniya ce. Kuma yanzu kai in ana magana, a'udhu billahi min ana, a'udhu billahi min ana, Allah ya tsare ni da faɗin ni, ni ba kowa ba ne, a'udhu billahi min ana. In ana maganan ɗaga tutan Ahlul Baiti da yabansu da ba su kariya daga maharansu, yanzu in muna wajen za ka iya ɗaga kai? In muna wajen za ka iya ɗaga kai kai yanzu in ana maganan Ahlul Baiti da yabansu da yi musu kirari da ba su kariya, in ma duk batijjani yana gurin, za ka iya ɗaga kai? Kamata mu ji tsoron Allah. Muna nasiha a gyara. Duk abin da kai itikadi, kai imani da shi, wannan abin in har dan da gaske kake yi, in ba kan daidai kake ba, in ka sa ikhlasi, Allah zai nuna maka gaskiya. Amma baka cikin mutane ka zo ka dinga laɓewa da su kana yi musu rara gefe, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah, kamata a ji tsoron Allah kan irin waɗannan abubuwan. Ya kamata a ji tsoron Allah. Kun ga maganan sa na ɗaya, wannan abin da yasa bana son abin yayi tsayi, za mu je maganan sa na biyu a gurguje insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ga maganansa ta biyu, ‘yan uwa, da nake so ku saurara.
Gare mu musamman ‘yan uwa Tijjanawa. Da dai ba a san Tijjanawa da hassada ba. Da ba a san Tijjanawa da cewa wane kafiri wane kaza ba. Da ba a san Tijjanawa da tijara ga wasu ba. Amma yanzu an zo wani lokaci an samu wasu yara marasa kunya da ba abin da suka iya. Sai dai kawai yau a ɗauko Ibn Taymiyyah ai maganganu akan shi, gobe a ɗauko Ibn Al-Qayyim ai maganganu akan shi. Wannan ba shi ba ne koyarwa. Ana koya wa mutane ilimi ne da hikima. Yanda ni nake ƙaunar Shehu Ibrahim, nake ƙaunar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, nake ƙaunar Shehu Man Nasir Kabara Amirul Jaishi radiyallahu anhu, nake ƙaunar Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, haka nan wani shi kuma yake ƙaunar Ibn Taymiyyah, haka nan wani yake ƙaunar Sheikh Malam Abubakar Gumi, haka nan wani yake ƙaunar Ibn Qayyim. To in ka so kina shi, ga ya mun ribar da ka ci. In wata mas'ala ce ka tattauna akan mas'alan ka ba da bayani, amma ba ya zama suka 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 ba. Batijjani ba ɗariƙe mai tafarkin su ba ya koyarwa na daga cikin musulunci, wallahi ba haka aka koya mana ba, haka aka koya mana ba.
Mu muna nan akan magana Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dama dai Allah ya gaya mana innamal mu'minuna ikhwatun. Sannan kuma wala tamutunna illa wa antum muslimina. Mu musulmi ba wanda za mu kori.
Yan uwa, ku yi haƙuri, kun san ni da yake abin nan, wala tamutunna illa wa antum muslimina. Saboda Allah, saboda Allah, ilimi ya zama haka kawai. Mutum ka sha alkyabba, ka zo kawai ka zauna a abin nan ɗinka ka da littafi a bayan ka, ka ta ɗauko littafi kana wala tamutunna illa antum muslimin. Saboda Allah, batar da mutane da gangan. To Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana. So yanzu a nan kun ji maganan da yake Batijjani ya ga wasu yara sai suka ɗauko hotuna suka sa. To ala ayi halin, a'udhu billahi min ana, ni ba kowa ba ne in wani yayi magana a kaina, sawa'un ya faɗi daidai ko ya faɗi kuskure, wannan ba komai ba ne, saboda ni ɗin ba kowa ba ne. Duk maganan da za a yi daidai ne. To amma dai abin da yake akwai da yanda ya faɗa da shi da mudun da ya auna da shi za a ƙara auna masa. Wasu yara, to da baka sa hoto ba, ba zan ce da ni ake yi ba, amma da kuka sa hoto, yaro fiskan na yanzu in ka dube ta, ka kalli gwagwarmayar da aka yi shekaru da yawa a baya, kaga ta yi maka kama da fiskar yaro. Ba laifi, ka iya girman mu, kai wanmu ne, kai wanmu ne, kai kaza da sauransu, wannan ba laifi. Amma kalmar yara mun yi maka kama da kalma haka, kuma ko mu yara ne, ai yaran iyayenmu ne, ba yaran iyayenka ba ko? To mu bar wannan, abu ne da ya shafi shakhsiya, babu komai, Allah ya yafe mana. Maganan da yake Tijjanawa, bai kamata ba yanzu mutum ya zo ya ɗauki Ibn Taymiyya ya zage shi, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Aha, ra'aytum, daga lahanul ƙauli ake gane munafikan. Kun ji ba? Ra'aytum, ra'aytum. Yanzu shi damuwansa an taɓa Ibn Taymiyya, za dai aji. To ga wata formula, yan uwa, musamman Muhammadu Tijjanawa, ku gane wannan formula da kyau, ku gane ta. Ba duka ba, ba zan sa ka'ida amma ba, ba duka ba, ba ta ɗabbaka akan kowa, amma da yawa yawan masu irin wannan maganan Ibn Taymiyya da sauransu shine wato abin da Bahaushe yake cewa abokin kowa munafikin kowa. Mutum ne da ya zauna shi yanzu a tunaninsa yana son ya gamsar da yan ɗariƙa, a lokaci ɗaya ya gamsar da yan izala, a lokaci ɗaya ya gamsar da yan shi'a, a lokaci ɗaya ya gamsar da yan ƙur'aniyun, ya zama na shi wai haka yake tafiya. To duk mai irin wannan sifan, ka rantse da Allah kar ka yi kafara, munafikin duka ne. Maslaha ce ta kawo shi cikin Tijjaniya. In ya ga ba maslahansa zai koma wa izala, in ya ga ba maslahansa zai koma wa shi'a, in ya ga ba maslahansa zai koma wa ƴan ƙur'aniyun. Maslaha ce. Abokin kowa munafikin kowa. Bawan Allah nan, akwai wani interview, kamar wani ɗan jarida ne nake zaton yake hira da shi. Abinda zai ba ku mamaki, ya tambaye shi akan abin nan da ya fara, abin da ya fara sai kai wa Tijjanawa hari. Muna da interview, sai ya kai wa Tijjanawa hari, abin da wasu suke yi a Tijjaniya kaza kaza, ya rushe Tijjanawa a cikin interview. Gaba kaɗan wallahi da ya fara maulidin Gumi, yana faɗan falalolin Abubakar Mahmudu Gumi. Na rantse da Allah, ko ɗan Gumi ka bashi loud speaker ka ce masa ya faɗi falalan Gumi haka, wallahi ba zai faɗa ba sama da wanda yanda bawan Allah ne ya faɗa. Kai gaba da daɗin yana so ya burge izala, ya motsa gaba sai falalan Albani. Albanin Zaria ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai falalan Albani aka dinga lissafowa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Tashin farko kuma bai fara komai ba sai da ya ruguje almajiran Shehu Tijjani da sunan wai yana cikin su. Wannan abin da Tijjanawa suke yi ba mu yadda ba, mu Tijjaniyan mu. To shikenan, sai ka ce izalan kuma yanda ka faɗi falalan Gumi, interview tana nan. To fa irin wannan sagegeduwar ake yi yanzu. Duk abin da Gumi ya yi shi a wajensa ya ci banza, saboda yana neman ya yardan izala. Duk abin da Albani ya yi ya ci banza, saboda yana neman yardan makiya Annabi Wahabiyya. Sannan a nan ka zo ana maganan Ibnu Taymiyya, to shikenan, ba ka sa taba Ibnu Taymiyya, da aka taba Shehu Tijjani mai kai gaya mana, tunda ka ce ai kai ba Tijjani ne, labas an taba Shehu Tijjani, gaya mana mai kai.
An taɓa Shehu Tijjani, mai kai? Ko ba zagin Shehu Tijjani? Ko ba kafirta shi? Ji ne ba ka yi? Me kai? Abin da aka yi. Ba na son cewa mutum munafiki, Allah ya tsare. Amma dai ku duba irin halin da ake ciki. Shi yanzu kuncinsa ya zo da aka yake kiran mu yara, an taɓa Ibnu Taymiyya, to an taɓa shi. Ko ma cikin izalan ka kare. Kuma duk tsiyarka, duk gaɗa rasanka, Ibnu Taymiyan da aka taɓa baka dai isa ka ce an taɓa shi ba dalili ba ko? Wannan dai baka isa ba. Dole ka san da dalili. Yanzu ta kai har allo muke rubuta musu. Mu jawo maganganun malamai mu faɗa. Mu ce ga abin da suka ce akan Ibnu Taymiyya. To kai ma in zaka zo ka kare shi ba ya ka zo ka kare shi ba. In kana ganin da arahatin da kai kana ganin gidirifu ne kai babban malami, zo ka kare Ibnu Taymiyya. Addini ya zaman to yaudara kawai da ƙarya. Mutum abin da yake bakinsa daban, abin da yake zuciyarsa daban. Allah ya tsare mu da irin wannan hali. Allah ya tsare mu da irin wannan hali. Damuwan kan taba Ibnu Taymiyya, za mu taba kuma mun ci gaba da tabawa. Za mu taba. Ibnu Taymiyya za mu taba. Za mu yi wa Ibnu Taymiyya raddi sosai. Za mu bulale shi. In za ka mutu ka mutu. In za ka mutu ka mutu. An taɓa Ibnu Taymiyyah, ka zo ka kare abin da ake karantawa, in babu ƙaryata mu. A nan ne za mu gane jarumtanka. Amma kawai ka je ka sha wani alkyabba kamar dagacin ƙauye, kawai ka zo ka zauna ana taɓa Ibnu Taymiyyah, to sai me? Kar ka buɗe wannan kofan, ka karɓi nasihar da aka maka, ka ja kai shuru, ka kuma daina danganta kanka da almajiran Shehu Tijjani. In za ka fito ka karɓi gaskiya, ka karɓi gaskiya kawai. Allah ya sauƙi. Bayan wannan yan uwa, ina son nuna muku mustawansa. Wai wannan ana magana irin su ne, wai muna magana kuke magana, uzu billahi min nahnu. Dalla yan uwa ku ji na. Ku ji fa dalla.
Wannan zaɓi ne da Allah, inna ma yuridu la lizab an kuma rijisa. Allah yana son ya tafiyar muku da dauda Ahlul Baiti, ya ku Ahlul Baiti. Wai dahirukum ta dahira. Allah ne fa wai dahirukum ya tsarkake ku fa ta dahira iya tsarkakewa. To masu ma yin tsarkin ba wanda ya tsarkake.
Allah yan uwa ku ji. Allah ku ji yan uwa. Ya zauna ne fa a nan a kujerin malinta. Kuskure muna faɗa. Kowa entitled ne da ya kuskure, ni zan iya yin kuskure, kowa ma zai iya yin kuskure, hatta masanan da suka fi mu ma suna iya yin kuskure. Amma kuskure wani iri? Akwai abin da Bature yake cewa intellectual errors. Intellectual errors, kuskure na masana. Wannan in ka sani, an san ka sani. Samiyar baki ne ta yadda in an tambaye ka daidai din ka san daidai. To wannan kuskuren kowa ma yana yi. Wanda Allah ya kare shi su ne annabawa, sai kuma wanda ya kare daga cikin bayinsa. Amma irin wannan rakwacap haka, inna ma yuridu laha, haba aya Qur'ani kuma, inna ma yuridu laha liyuzhiba ankum ar-rijsa alal baiti wa yudahhirukum wa yudahhiru. Haba haba jama'ar annabi, haba jama'ar annabi. Yau ko abin da muke faɗa, mutum ka zamanto falalan da Allah ya maka na shariftaka, babu falala sama da wannan. Ka zamanto ɗaya daga cikin 'ya'yan manzo Allah, wallahi ba girma sama da wannan, yaqinan babu girma sama da wannan. Amma in baka yi karatu ba, in ka zo ko wajen maulidi ko wajen wani abu, ka yi haƙuri ka zauna ka albarkace mu da kasancewan kai jinin manzon Allah ne, ka yi mana addu'a mu nemi albarkan ka mu yi maka hidima. Amma batun karatu in baka yi ba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kayan gidanku ne sharifai, haka kuma aka sa ƙa'idan mutum bai bai haƙuri. In ka zo baka yi karatu ba, zauna mu yi maka hidima. Duk ilimin nan da Allah zai ba mu ko zai ba wasu mu, dukkan mu bai wuce ilimin dan mu yi muku hidima ba, mu yi wa kakanku hidima, mu yi muku hidima, ku yayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba a yi karatun nan ba, a yi haƙuri, a yi shiru, ya fi alkhairi. Inna ma yuridu Allah, ha ba haka ba yake cewa fa ya jama'ar annabi. To ba wannan ba ma, bari ku ji wani guri, wani guri mafi ban mamaki. Gashi ina da
An ce wata ran Salman al-Farisi ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, kana Wani abu gaban shi ya ba da ba. Sai ya ce a tashakku ya Bilal, kana shakka ne? Ya bai ce a ya Rasulullahi, walakin li da mai na kalbi. Ya ce ma qultu illa kama qila jaddaka Ibrahim, ban ce komi ba sai kaman yanda kakanka Annabi Ibrahim ya Rasulullahi ya faɗa. Ko ya ce rabbi arini kaifa, Allah ka
Haba jama'a, haba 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 da Allah. Wata rana an ce Salman al-Farisi ya ce ya Rasulullahi, Salman al-Farisi. To shikenan an fara da Salman al-Farisi. Da ya tambayi manzo Allah, sai kuma manzo Allah ya ce wai a tashakku ya Bilal, a tashakku. To Bilal ne ko Salmanu? Sannan kuma a tashakku, me a tashakku? Saboda Allah, a tashakku ya Bilal. To ba wannan ba ne ma babban. Wai na faɗi wannan liyadma inna qalbi, wai kama inna ma huwa kama qila jaddaka Ibrahim, kama qila inna ma huwa kama qila jaddaka. Me wannan, me kenan? Wani irin kwakyariya haka kawai, in kama qila jaddaka. Kar ka buɗe wannan ƙofar, ka rufe. Kar ka buɗe, ka rufe, ka rufe. In ka ga mun yi magana, ba muna magana ba mu da alaka da kai na kusa ko ta nesa, ballantana ka ce muna maka hassadan wani abu yasa muke ci maka mutunci. Babu wannan. In ka ga mun yi magana da gaske ne kawai, Tijjaniya ce a gabanmu. Ba mu yadda a shigo a yi wa mutanen mu wuru-wuru ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba wallahi. A gaban kowaye za mu tsaya, wannan kan za mu tsaya a gaban kowaye. Ba mu yadda ba. Ba wanda zai zo ya yaudare, daidai yake da wanda suke cewa sunna sunna, suna yaudaran mutane da sunan sunna, suna batar da su. Kuma alul baiti alul baiti, kuna yaudaran mutane da alul baiti, kuna batar da su. A zo ana cusa wa mutane ƙiyayyen sahabban manzo Allah da gangan, da gangan. Ga Jawahirul Ma'ani yan uwa, da zan buɗe shi amma na ga ba Jawahirul Ma'ani ya kamata in fara yin magana da shi ba, in fara magana da wannan littafin na Shehu Tijjani. Gashi nan, Al-Irshadatur Rabbaniyya na Walan Abil Abbas radiyallahu anhu. Yanzu shi wannan da yake maganan uwar san girma, rimi uwar san girma, gaba ɗaya yara yara, kan ga wannan littafin haka na gaje shi, kun ga yanayin cikinsa. Ba haihuwan ka yi ba wannan littafin, ya yi jika da kai, ka gan shi. Da abinmu muka taso, ba wani wayan da wani zai mana. Mun karanta a gaban kakanni, mun karanta a gaban iyaye, mun fita mun yi yawo, mun karanta a gaban malamai daban-daban. Ba da wasa ba ne muke wannan lamarin, ba da wasa ba ne, ba da wasa ba ne, ka kiyaye. Yan uwa, kowa ya san hamziyan al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu. Al-Imam al-Busiri yana cewa a cikin hamziyansa: ala baitin nabiyyi inna fuadi laysa yuslihi ankum at-ta'asau, ala baitin nabiyyi dibtum fatabal madhuli fikum wa dabar ritha'u, ana hassanu madhikum fa iza nuhtu alaykum fa innani al-khansa'u, suttumun nasa bittuqa wa siwakum sawwadatul bayda'u was-safara'u, wa bi ashabika alladhina hum ba'daka fina al-hudatu wal awsiya'u. Muka tashi muke karantawa muna rerawa. An haifi iyayenmu a zanin goyo ana rera musu. Sun haife mu muna zanin goyo suna rera mana, mun haifi yaranmu suna zanin goyo muna rera musu, kabiran an kabirin. Alul baiti da sahabban annabi haka suke, ba ma raba su. Mun yadda da falalan alul baiti yana sama da kowa, wannan yaƙini ne, ba ja akan haka. Amma ba a taɓa sahabban annabi. Tun da gashi a nan maganar da nake so na gaya muku alul baiti, tun da mun yi ittifaki da su akan alul baiti, to mu je kan sahabbai, mu ji mai Shehu Tijjani ya ce. Da al-Imam al-Busiri ya ce wa bi ashabika alladhina, ya Rasulullahi, da sahabbanka, alladhina hum ba'daka, waɗanda su ne bayan ka, fina a cikin mu, alhudatu, waɗanda suke shiryayyu masu shiryarwa, wal ausiya, wanda kai musu wasici su kiyaye lamarin addinin nan. Ƙasa bari ku ji mai Shehu Tijjani ya ce. In kai ba Tijjani ne, wajibi ka kiyaye kanka, wallahi ka kiyaye kanka. Allah ya yi ka mai tsada. Wannan jamalar ka ta almajirin Shehu Tijjani, kasancewan ka ta almajirin na almajirin Shehu Tijjani, shine da ka zamanto kai kaman gwal ne kana tsakiya. Wannan nasibanci sun ƙyalal baiti ba kai babu su.
Wannan rafidanci sun ƙi sabon annabi, babu kai babu su. Kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan. Batijjani a tsakiya yake. Alul baiti a daman mu, sahabban manzo Allah a hagun mu, muna tafiya tare da su. Sukan ɗaya daga cikin wannan janibin sukan manzo Allah ne. In tabihu tabihu, ka kiyaye wallahi. Wannan nasihatan wallahi. Duk da alhamdulillah mun ga yan uwa da yawa ba sa bin su akan wannan. Wanda kaga ya bi su dama dai dan tijara ne ba dan Tijjaniya ba. Labas. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce qala wa zaharat karamatuka ya rasulullahi, karamaka ta bayyana bi ashabika da sahabbanka, alladhina hum ba'daka, wanda sahabban nan wato hum fina alhudatu, wanda sahabbankan nan su ne a cikin mu alhudatu, shiryayyu masu shiryarwa, wal ausiya'u, da wanda kai musu wasiya su riƙe wannan addinin su kawo mana. Shehu Tijjani ya ce fa innahum hudatul umma, sahabbai su ne shiryayyu masu shiryar da wannan al'umma, zahiran wa batinan, zahiri da fili, inji Shehu Tijjani. Ya ce wa man hadda an sabilihim, wanda ya kauce daga kan tafarki na sahabban nan, ɗurida, an kore shi, walu ina Allah an ce shi. Tafaddal, tafaddal. Sai ga mutum ya yaɓo magana, ya ɓoye, ya lailayo ta, kai ka san yana nufin Sayyidina Bakar da Sayyidina Umaru ne. An kwantar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin kabarinsa. Yanzu yan uwa bai kamata a ce fi sabilillahi na Fadima ba, ita ina haƙƙinta, me yasa ba a zo an kwantar da ita a wajen ba? Su waye a gurin? Sayyidina Bakar da Sayyidina Umaru. Suwa ake so a hara kenan? Su ake so a hara. Da irin wannan abin nake so in tuna muku yan uwa Tijjanawa, Muhammadawa, masoya manzo Allah. Kar ku mance lokacin da wani ya fito daga Mina, Adam Mina, da irin wannan ƙoƙarin da ya yi ma waɗannan ma ba su yi ba. Ai ina ba Tijjaniya kariya, ana faɗa da Izala, ana kaza. Ƙarshe sai gashi a fejin Sarki Zaki ƙarara kowa ya gani da kalman kafiri, wane kafiri ne. Sayyidina Umaru ya kira sunan Sayyidina Umaru ya ce masa kafiri. Shikenan kuma saboda mu, saboda ya ce shi ba Tijjani ne, sai mu tsaya muna kallon sa. Ƙarya ne, ƙarya ne. In ka ga ba mu kula mutum ba, to mun fahimci jaki ne. Yawwa, mun fahimci jaki ne, mun san abinsa ba inda zai je, dabba ne. Amma mun fahimci zaka shigo cikin mu kai mana barna, sai mun nuna ka. Da irin wannan haka ya faɗa ƙarara, kowa ga bidiyon muna da shi. Wane kafiri ne, ya kira sunan Sayyidina Umaru ƙarara, kuma ya ce wai shi batijjani ne. Sai mu tsaya saboda kawai muna tsoron su, shikenan sai mu yadda. In mutum ya taso, ni batijjani ne, ni kaza, malam wane wane, he dinga rarumo maka wasu tafiya yana shigo maka da su cikin ka. Saboda kuma shikenan muna shakkan mutum sai mu ja mu yi shiru. Haka ake yi. Wa man hadda an sabilihim, wanda ya bar kan hanyar sahabban nan, dorida, Allah ya kore shi daga rahamarsa, walu ina, Allah ya tsine masa. Qala al-imam al-Bukhari Tijani ya ce humul hudatu, su ne shiryayyu, taktadi bihim fi amrillahi ta'ala, wal wanda za mu yi koyi da su cikin al'amarin Allah, wal ausiya su ne wanda annabi ba su wasicin addinin nan. Ya'ani wa hum final ausiya qad awsahum sallallahu alaihi wasallam bil jihadi fi fathil biladi. Annabi yayi musu wasici su je su yi jihadi su buɗe garuruwa, wa izharil azmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su bayyana himmarsu fi tabligi umuri dini wa hibzi amril umma, su isar da al'umman nan, su kiyaye wannan al'umma. Yanda har al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu ya dinga kawowa, ya zo yanda ya fara cewa mali Musa wala li Isa hawariyuna fi fadlihim wala nuqaba'u. Annabi Musa da annabi Isa ba su da almajirai irin almajiran manzon Allah. Ƙasa sai ya fara lissafowa al-Imam al-Busiri ya ce bi Abi Bakrin allazi sahha lin-nasi bihi fi hayatikal iktida'u. Haka ya dinga lissafowa da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali da sauran sahabbai. Akan wannan ya kamata mu tafi yan uwa, mu tafi akan haka, zaka haɗu da Allah lafiya. Dukkan mu muna saba wa Allah, muna yi wa Allah laifi, mu gajiyayyu ne a fadar Allah, masu rauni, mun yadda da raunin mu, Allah ka sani. To amma Allah kar ka sa cikin gajiyawan mu faɗa wa bayinka zaɓaɓɓu irin sabon annabi. Allah kar ka jarrabe mu da haka.
Kar ka bari Allah ya jarrabe ka, wallahi ba za ka gamu da Allah lafiya ba. Ina gaya maka wallahi ba za ka gamu da Allah lafiya ba wallahi, in tsakaninka da sabon annabi babu kyau wallahi. Daga ran da ka mutu zaman lafiyanka ya ƙare. In tabihu, ba ruwan Shehu Tijjani da kai in ba ruwan in baka tare da Sayyidina Abubakar, ba ruwan Shehu Tijjani da kai in baka tare da Sayyidina Umaru. Wannan yaƙini ne wallahi. Tabihu, a kiyaye. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sahibul waqti wa sadatul anami, Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ku ɗauki diwani gashi nan a cikin abin nan ɗinku, a cikin abin nan ɗinka, a cikin me yake da suna naku, cikin wayoyinku gashi nan duk kuna da shi. Duk wani fasali Shehu Ibrahim sai ya kare, alayhi salatullahi summa salamuhu wa alin wa ashabin, duka Shehu Ibrahim sai ya kawo. Bayan wannan Maulana Shehu Ibrahim gashi yana faɗa cikin wannan harful yayi din, yana faɗa yana cewa arani uhibbul araba. Shehu Ibrahim ya ce bari in gaya muku, ni dai na san ina son al'araba, larabawa, wasahaba ina son sahabbai jumlatan gaba ɗayansu, wa alan ina son iyalan manzo Allah gaba ɗayansu, wa ansaran ina son ansaru mutanen Madina gaba ɗayansu, li hubbil muzammili, saboda ina son manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala siyama shaykhaini, Shehu Ibrahim ya ce waɗanda nake so musamman, wala siyama musamman ash-shaykhaini, shehinnan nan guda biyu, summa kalifatan yukanna aba amrin wa sinwil mubajjali, musamman ash-shaykhaini summa kalifatan yukanna aba amrin, sayyidina Usmanu wa sinwal mubajjali, da kuma kanin manzon Allah Sayyidina Ali alaihi salam, Sayyidina Ali alaihi salam wa sinwal mubajjali. Haka kazalika min hubbihi hubbi li daibatin, sona da annabi ya jawo ina son garin Madina ma, wa ummul qural badaha ala kulli munzili, ina son Maka ita ma saboda ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi yake faɗa. Kar ka bari wani ya maka sagegeduwa ya maka wayo. Wannan littafin kun gan shi, shi ma da ɗaɗɗan littafi ne, shi ma ya girme ka, kalle shi da kyau. Muna da sababbin kwafin ma ga su nan wanda aka yi su yan kwana-kwanan nan. Kun ga wannan littafin Ahzab wa Aurad ne. Kun san ƙadiyar da ta taso, na ga wani malami sunansa ne ban riƙe ba, yana magana akan cewa me yasa Tijjanawa a cikin Ahzab wa Aurad suka cire tawassulin da Shehu Tijjani yayi da khalifofin nan guda 12 na manzon Allah wanda manzon Allah yayi wasiya da su. Wa yake inkarin waɗannan khalifofi? Wa yake inkarin su? Ai ba wanda yake inkarin su sai batacce, sai wanda bai san me yake yi ba. Wai me yasa aka cire? Me yasa aka cire? Wannan ma baitin ba san ba baitukan Shehu Tijjani ba ne radiyallahu anhu. Zaka ga idan sun je baitin sai su jawo iya gurin khalifofi 12 ƴaƴan manzo Allah ɗin nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su jawo iya gurin saman baitin, kuma abin da baitin ya fara da shi dan kuma sai su ja su yi shiru. Misali zan baku nan da ya kawo ciki sai yake cewa tawassaltu bis siddiqi khillika ya rasulullahi, ina tawassuli bis siddiqi da sayyidina Abubakar as-Siddiq, khillika masoyinka, wallazi miraran atat tanzilu wifqa alladhi yubdi, ina kuma tawassuli da sayyidina Umar wanda ayoyi suka zo suka bayyana abin da yake kunshe da shi. Sayyidina Umar ne wani abu zai faɗa ya ce kaza za a yi jim, sai Allah ya saukar da aya su kutum sai ta ce abin da sayyidina Umar ya faɗa daidai ne, gaskiya ne, Allah ya ƙarfafa sayyidina Umar. Gashi duk ba su karanta nan, kuma a cikin baiti ɗaya sai su tafi gurin kalifofi 12. Usmana dhin Nuraini man hayyat lahu mala'iku fastahayat min wajhil wardi, sayyidina Usmanu kenan zun nuraini radiyallahu anhu, wanda mala'iku suke jin kunyansa saboda yanda yake jin kunyan Allah yake jin kunyan manzo Allah, shine saboda tsarkin yanda yake ganin girman manzo Allah. Tun daga ran da ya gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa, daga ranan hannunsa bai sake taɓa al'auransa ba. Sayyidina Usmanu zun nuraini ya auri yar manzo Allah ɗaya ta rasu, annabi ya ƙara bashi ta rasu. Manzo Allah ya ce law kana lana thalisatan lazawwajnaka, hada muna da ya ta uku da mun baka. Manzo Allah shi yake cewa ma darra Usmana ma fa'ala ba'dal yau, duk abin da yayi ba zai cutar da shi ba. Ka kaddara sayyidina Usman zai koma bautan gunki, ba zai cutar da shi ba, saboda annabi ya mai stamp, Allahumma inni amsaitu radiyan an Usmana. Manzo Allah ya ce Allah ka shaida na gamsu da Usmanu, na yadda da shi yau. To ka ji fa irin waɗannan.
Sannan ya ci gaba da cewa wa Hamzata wal Abbasi was sahabi kullihim wala siyama alun khususan zawi widdi. To kun ji yadda magana ya fara. Abin nan wannan na yi tawassuli da Hamzatu da al Abbasu was sahabi kullihim da dukkan sahabban Annabi. Sai ya ce wala siyama, amma musamman alun, musamman iyalan gidan Annabi, khususan zawi widdi, musamman waɗannan zawi widdi da aka waro su. Sai ya fara Aba Hasanin babal ulumi, Sayyidina Ali kenan, wa man ata banuhu buhuran azbuha da'imul maddi radiyallahu anhu alaihi salam. Bihim ji'tu ya khairal wara mutawassilan ara annani Allah alhahtu fi madlabi juhudi wa hasha lahum anni ukhayyibu akhibu wa qad ata bi asma'ihim nazimi fara'ida fi iqdi. Haka ya dinga jero su. Hum hasanun summal husainu wa najluhu Aliyu allazi zala al ibadata bizuhdi wa baqiru ilmin wa huwa walidu ja'farin Abul Kazim al qirmi al humami bila jahdi Aliyu rida summa al jawadu Muhammadun Aliyu tuqa wal askari Abul Mahdi wa sayyiduna al Mahdi alladhi sawfa tanjali bihi dhulumatul jawri wazaigi an haddi. Gashi nan gaba ɗaya yanda ya dinga kawo har batun Imamul Mahdi da ake ta yi kwanan nan saboda sharri, wai wasu suna lizumtawa Tijjanawa, wai kaman Tijjanawa ba su yadda da Imamul Mahdi ba. Ya Annabi zai faɗa baka ce baka yadda ba? Ya Annabi zai faɗa abin baka ce? Naga wani batijjani dan uwa wanda shekaran jiya har na shirya zan dan mai bayani sosai, to amma sai na ce yana da kyau tunda muna da alaka ta waya yayi magana a kai da yanda aka canza ƙadiyyan, ana nuna ana zargin Tijjanawa kamar ma wai basu yadda da al-Imamul Mahdi ba. Kamar zan mai raddi, sai na ce bari dai zan bari zan kira shi, bari dai zan bari zan kira shi, bari dai zan bari zan kira shi. Yana mata har yana naga kadiyarsa shekaran jiyan nan nake gani, dan uwa ne batijjani, har yana maganan cewa kun ga an ce al-Imamul Mahdi shin wanda misali ake cewa zai fito daban ne da na sunna da na shi'a, sai yake cewa ai kaga anan ma ba a ce wuli da ba kharaja, wai tunda an ce al-Imamul Mahdi kharaja ne, ai kaga yana nan kenan tintintin. To akar makalla wannan sai ka rasa wani irin karatu mutane suke yi ne wallahi tallahi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cikin hadisi yake cewa akwai wasu mutane qaumun yakhrujuna min ba'di, wasu mutane da za su fito a bayana. Wannan yana nuna cewa an haife su kenan, buya suka yi daga baya bayyana za su yi, ba a haife su ba. Ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam da yake cewa wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ba wa mubashiran bi rasulin yuladu min ba'di ismuhu Ahmad ba. Ina musu albishir da wani wanda zai zo bayana, manzo sunan shi Annabi Ahmadu. Sai ya ce yati ba yuladu ba, dan ya ce yati zai zo, shi yake gwada lokacin annabi an haife shi yana wani waje kenan, daga baya bayyana zai yi. Karasa mutane wani irin karatu ake haka wallahi tallahi. Kuma ko babu komai, ai manzo Allah a hadisai ne da suke wanda suka tabbata ko annabi ya faɗa ya ce almahadin nan in ya zo zai zo sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina. To wannan tambayar da muke shine wannan mahadin da misali wasu ɓangare kamar shi'a suke cewa Muhammadu ibn al-Hasan al-Askari shine. Masala ce ta saɓani, amma kowa ya yarda da shi, muna roƙo Allah ya ba mu albarkansa. To sai ka rasa kawai sai a zo a makala wa Tijjana ana nuna kamar irin ma wasu sun nuna ba su yadda da Mahadi ba ko wani abu. To kuma sai cewa ai Mahadi zai bayyana ne, an ce zai zo a cikin almajiran Shehu Tijjani ko almajiran Shehu Tijjani. To shikenan, in bai zo a cikin Tijjanawa ba dai, kowace firka tana so ya zo a cikin ta ne. In dan Shi'a ne shi ma yadda a cikinsa zai zo, ai kaga ya zo a Shi'a. To kai me yasa ban ce challenge ɗinka ba? In dan Izala ne yadda shi ma zai zo kila a cikin firkan yan Izala ko tafiyansu da suke kira mutanen sunna, kaga ya yadda shi ma a sunna irin tasu, ya yadda shi ma madin a cikin su zai zo. To me yasa an ce zai zo a Batijjani sai wasu hankalin su ya tashi? Kowace firka suna ganin a cikin su zai zo, mu ma muna ganin a cikin mu zai zo. Menene matsala? Kuma duk maganan nan fa kadiyya ƙwaya ɗaya ce da aka taso ana magana a cewa Shehu Tijjani, ana magana akan wani Shehu Tijjani a yi masa irin haka, kuma kana danganta kanka da almajiransa. So dai ala iyalin shekaran jiya nake gani ana masa tambaya a wajen karatunsa, Tijjani ne, na so ne magana, to amma dai bani son in tsawaita maganan. Akwai bincike, tsatsauran bincike mai yawa da na yi, amma ba na son saboda ƙurar ta talafa, ba na son irin ya zama na tsakanin yan uwa ana ta cece ku ce haka. To amma dai ya kamata a dinga fahimtar al'amura bidikka. Mu abin da muke faɗa dan Allah muke kuma kira, wanda yake ganin yana da wata aƙida, wannan aƙida yake so yi labas idansa ba wani abu a ciki. Ba shi zai ana Allah ya sani tsakaninmu da akwai yan shi'a da yawa wanda muna mutunci da su, muna ganin girman juna, muna mutunta su, muna darajanta su. Gurin da muka saba da su mukan ce gurin kaza mun saba. Yawa su ma in sun saba da mu a guri kaza sukan ce guri kaza mun saba da ku sauransu. To irin wannan sabanin tare da mutuntawa da girmamawa shi ya kamata mu dinga yi. Amma ba ma son ragon kuda mutum ya makale a nan yana shi a batijani shi kaza kaza kaza, kuma ka dinga ganin ayyukansa suna ƙaryata shi. Dan Allah muna wannan nasiha, mutum ya gyara wallahi. A kowane abu kake, babba abin da ake nema ikhlasi. Wallahi ikhlasi. Mu roki Allah ya ba mu, mu roki Allah ya ba mu sabati. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Da a nan ga wannan ma da na so in karanta wa 'yan uwa, amma dai ba lokaci, ba lokaci. Kun ganta ga ta nan, sirrin ziyara ce wanda kowa ya san me sirrin ziyarar nan. Cikin wuridanmu da lazimai da ake yi a cikin sirrin ziyarar nan fa ga ta fa, in ka zo ka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, in dai kai batijjanan ne ka san wannan wa rahmatullahi wa barakatuh, za ka yi kafa 100. Sannan ka sauka ka ce assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu wa wazirahu wa rafiqahu fi safari wa saniyahu fil ghari ya sayyidana wa maulana Abubakar Siddiq wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In dai kai baka san wannan ba, kana ba Tijjani, to ne yin Tijjani kake? Assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahibahu wa wazirahu ya man azhara Allahu bihi dina wa azza bihi al-islama ya man iza ra'ahu ash-shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajjihi ya sayyidana wa maulana Umar Ibn al-Khattab wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu wa wazirahu ya zannurain ya man tastahi minhu ya man tastahi minhu malaikatur Rahman ya sayyidana wa maulana Usman Ibn Affan wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa akhahu wa ibn ammihi wa zawj ibnatihi al-batul alaiha salam wa aba sibtaini ya fahal al-fuhuli ya laysa al-kataibi ya baba madinati al-ilmi ya sayyidana wa maulana Ali ibn Abi Talib wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum ya kafata ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhajirin wa ansar wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum ya ahla badrin al-kiram malaikatan wa sahaban wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum ya ahla baiti rasulillahi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alayka ya shaykhana wa ustadana wasilatana ila rabbina al-qutub al-maktum wal khatim al-muhammadi al-ma'lum sayyidi wa maula Ahmad at-Tijani. Wannan fa dubba Tijjani yana karanta wannan. Kawai shikenan a shigo ana yi mana sata a cikin gida, kawai kowa ya ɗebo jagwal ɗinsa kawai sai ya zo. Kuma yana expecting ɗin in ya ɗebo jagwal ɗin mai shiru mu kalle shi. Allah ya sauke. Ka'idan karatu na yau wallahi har na riga na shirya karatun da zan yi wahabiya ne a aji zama na shida. Kawai sai Imam Junaidu, Sheikh Junaidu ya turo min wannan abin. Na gani na ce to shikenan, na Balarabe waqa'at fasun ala ras, ga tariya sa kai sai an yi dinki. Zaka dan Allah muna roƙo da nasiha da jan hankali, da jan hankali. Kai duk abin da za ka yi, mu ba ma hukunci, ba wanda muke masa hukunci. La idala la dai, sai dai mu yi ma aikin mutum hukunci, ba ma yi maka hukunci. Kuma za mu iya mutunci da kai, za mu iya girmama juna da kai, za mu iya ganin darajar juna da kai. Amma da Allah da annaba kiyaye shingen mu, a kiyaye shingen mu badda zuwa da barna. Ba za mu bari ba Allah, ba za mu bari ba wallahi. Wannan shine nasihan da muke. Sannan daga ƙarshe ƴan uwana Tijjanawa, ƴan uwana Tijjanawa, ina jan hankali, ina jan hankali. Allah ya yi muku babban ni'ima, Allah ya muku gwaggwaban ni'ima, to ku girmama ni'imar da Allah ya yi muku. Kowa mararunku yake, da wanda zai zo muku da gaskiya da wanda zai zo muku da ƙarya ta hanyar nuna shi naku ne. Suna nan da yawa, kuma ana son a yi zabarunku a ja ku a kai ku wani waje. Allah ya girmama ku, to ku gode wa Allah ta hanyar tsayuwa akan daidai da abin da Allah ya yi muku. Ku Ku gode wa Allah ta hanyar tsayuwa akan daidai da abin da Allah ya muku. Ka tsaya a batijjananka, ɗan faidanka, mai son iyalan Annabi Muhammadu, mai son sahabban manzan Allah, mai son dukkan waliyai bayan Allah nagari, ka yi musu fatan alkhairi, ka rabu da Allah lafiya. Bayi sauran bayi kowa ka mu'amalance shi gwargwadon mukaminsa a gurin Allah. Ku tafi a haka, tafi a haka. Kar ku bari a zo a dinga yi muku zarin ɗaiɗai da masu zuwa mu silmiyun ne, mu masu son zaman lafiya ne, kar a taɓa suwana suwane suwana suwane, shikenan. Ku ba su, kar ku taɓa su, suna nan a lokaci ɗaya suna ta rushe Shehu Tijjani. Ku kun ja baki kun yi shiru da sunan ai mu mu zauna lafiya. Sun rushe Shehu Tijjani gaba ɗaya a zuciyanku da zuciyan ƴaƴanku. Ku kuna a lokacin da su suna da jara'an su fito su bayyana nasu, kai ba ma ka iya cewa Shehu Tijjani ya ce ko Shehu Ibrahim ya ce, ka ja baki kai shiru. An rushe Shehu Tijjani a zuciyan ƴaƴanka, sun gina kuma malamansu a zuciyan ƴaƴanka. Yau da gobe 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 duniya ta yi sai ba a ambatan Shehu Tijjani ba komai. Ƙarshe sai dai ka ji ɗanka yana tashi yana Shehul Islami Ibn Taymiyya a gidanka. Zuciyarka ka ji tana famfan jini, hawan jini ya faɗa ya kashe ka. Ba da mu ba, babu za a yi wannan abu ba mu Allah yadda ba mu. Muna gaya muku, wanda baya son a taɓa masa Ibn Taymiyya, baya sa taɓa malamansa, baya son a yi masa komai, ya zauna lafiya, ya karantar da abin da ya ga dama, mu ma mu karantar da abin da muka fahimta. Shikenan, ka taɓo mu sai mun taɓa ka. Wannan zaune take wallahi, sai mun taɓa ka, kuma taɓa wanda ya yi maka ɗaci har rai, kamar yadda shi wannan ɗan kwangilan kun ga an taɓo Ibn Taymiyya hankalinsa ya tashi, sai ihu yake an taɓo Ibn Taymiyya hankalinsa ya tashi, kuma kana cewa wai ka almajirin Shehu Tijjani. Allah ya sauƙi. To za ka yi abu ma dai ka zo ka kare Ibn Taymiyyah da ya ilmanci aiko abin da muka faɗa, sai muka ɗauko littafi muka karanta ya ce ƙarya ne. Allah ya kyauta. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.